الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما لم يتي وهي مسألة اختلف الناس فيها، هل يمكن اكتساب الأخلاق، هل يمكن اكتساب الأخلاق أم لا يمكن اكتسابها؟ Yace wannan matsala ce da mutane suka yi saɓani a kanta. Wato shin zai yiwu mutum ya tsuruci kyawawan ɗabi'u, wato ya nema wa kansa kyawawan ɗabi'u, ko ba zai yiwu nema wa kansa ba? Wato ɗabi'u al-akhlaq bi sifa amma, ba wai sai kyawawa ba, ko da munana ne, zai iya nema wa kansa wasu ɗabi'u wanda ba ya da su. Faqala ta'ifatun, sai wata ƙungiya ta malamai ta masana sai suka ce al-khuluqu kal khalqi zahiri la yumkinu iktisabu wahidin minhuma. Ita ɗabi'a kamar halitta ce ta zahiri, ba yadda za a yi mutum ya nema wa kansa ɗaya daga cikinsu, ko ya nema wa kansa halittar zahiri wanda ba haka yake ba, ko ya nema wa kansa ɗabi'arsa wanda ba tashi ba. Don haka yadda aka halicci mutum, mai tsawo ne ko gajere ne, fari ne ko baƙi ne, wannan halittar haka take, ba ta canza ba. Ko da ya je ya yi wasu dabaru za a gane shi, amma dai kai da ba haka ke ba, ko irin masu bilicin sai ne baki wulif sai je bilicin. Jiya kun haɗu baki, yau kun haɗu kuma ka gan shi fari, kaga sai ka ce amma ba haka ke ba, ko ba zai ɓoye ba. Ɗabi'arsa ta farko za ta tona masa asiri. To wasu suka ce to haka ɗabi'a take, ba ta canzawa. Yadda mutum yake, to ko ina aka kai aka komo haka yake, ba zai canza ba. Mutumin kirki mutumin kirki ne a ko ina yake, mutumin banza mutumin banza zai ci gaba da zama haka, haka suka ce, ba zai canza ba. In ma ya yi ƙoƙarin canzawa, ce kamar gini ne akan rairayi ko akan yashi, da ruwa ya zo zai faɗi, saboda ba mahallinsa ba ne. Ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu ma'adin ka ma'adin zahabi wal fiddati, khiyaruhum fil islam khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faqahu. Annasu ma'adin ka ma'adin zahabi wal fidda. Nabi ya ce mutane ma'adanai ne kamar ma'adanan zinariya da azurfa. Khiyaruhum fil jahiliya, an san ma'adanan zinariya wanda ake haƙan zinariya da azurfa, aka haƙo abubuwa daban-daban, aka haƙo zinari, a haƙo azurfa, a haƙo wani baƙin ƙarfe, a haƙo. To haka mutane suke, daban-daban daban-daban suke, Allah ya su daban-daban daban-daban a ɗabi'unsu. Khiyaruhum fil jahiliya, zaɓaɓɓun su lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci. Yace khiyaruhum fil islam, su din ne dai zaɓaɓɓun su a musulunci, idza faqahu, in sun yi ilimi. Wato ilimin nan zai ƙara fito da ma'adanin su mai kyau da suke da shi. Wanda za a fito da gwal, duk kura, duk abin da ya lulluɓe shi, a sa shi a cikin ruwa a wanke shi, a zai ga hasken shi ya fito. To haka musulunci yake mai da su. Amma daman asalin su haka yake. Ko da ko a jahiliya suke, to suka shigo musulunci, wannan ɗabi'ar tasu mai kyau sai ta za ta bayyana a cikin musulunci. Dan dama haka take tun a farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Allah ya rarraba muku ɗabi'unku kamar yadda ya raba muku arzikinku, kamar yadda kowane mutum yana cin kasansa na arzikinsa da Allah ya kasa masa, to haka nan ɗabi'unsa ma su ma kowanne yana cin kasansa ne. Zaka suka ce Allah subhanahu wata'ala ya mutane akwai ɗabi'u da daman da su yake halitta su. Ɗabi'ar fushi, misali ɗabi'ar tsoro, ɗabi'ar fushi, ɗabi'ar rowa, ɗabi'ar kyauta, Ɗabi'ar san ramuwa in an yi masa ba daidai ba, irin waɗanda ɗabi'u ne waɗanda suke fitriya, daman can yana da su. An fahimta? Za ka suka ce ba za ta canza ba, in ma ta canza to ba canji ne na wato daga tushe ba, canji ne sama-sama, ɗan abu ƙanƙani zai da shi yadda yake. Da fushi ne amma yake ta danna zuciyarsa don ya zama ya haƙuri. Wata rana in ya ɓarke sai ka ga ina ya da yadda yake. Kama ƙala sha'ir, kamar da mawaƙi ya ce, yuradu min alqalbi nisyanukum wa ta'ba tiba'u 'ala an-naqili. Ana son zuciyarmu ta manta da ku, amma ɗabi'ar da mutum ke da ita ta hana ma mai son canza ta ya iya yin wani abu, ta hana shi. Annaqil shi da wanda yake so canza daga wani yanayi zuwa min halin ila halin, to ɗabi'unsa sun kasa barin shi ya canza. Ma'ana muna son ku, soyayya nan ta riga ta zama ɗabi'ar mu a zuciyar mu, ba ma tare da ku yanzu, so ake sai mun manta da ku, amma abin ya zama mana ɗabi'a, ba ta da za a iya canzawa. Soyayyar ku tana ɗan a cikin zuciyarmu. Shi da abin da yake faɗa. Kaga shi a nan yana nuna cewa soyayyar su tana zama ɗabi'a, to ba ta canza ba. Ma'ana a falsafarsa ɗabi'a ba ta canzawa, ko ya aka so a canza ta ba za ta canzu ba. Ya ayyuhal mutahalli ghayra shimatihi inna at-takhalluqa ya'ti dunahu al-khuluq. Wannan shi ma wani ne a cikin nashi waƙen yake cewa ya ayyuhal mutahalli ghayra shimatihi, ya kai wanda kake ƙoƙarin kai ado da ɗabi'ar da ba taka ba, kai ado da ɗabi'ar da ba, inna takhalluqa, lalle at-takhalluq shine ƙoƙarin ka ɗabi'antu da ɗabi'ar da ba taka ba, ya'ti dunahu ay al-khuluq, ay ya'ti duna al-khuluq, ba ta yadda za a yi ta zama daidai da ɗabi'ar da take ɗabi'ar ka ce ta asali, ko da ka yi ƙoƙarin ka ɗabi'antu da ita to ba za ka iya ba. Wa qala al-akhar, wani ya ce fadaha at-tatabbu'a shimatul matbu'i, shimatul matbu' halin al-matbu' wanda yake mai wata ɗabi'a, halinsa yana tona masa asiri akan abin da yake ƙoƙarin ya ɗabi'antu da shi da ba halinsa ba. Nan yayi dabtin tatabbu'u shimatan, ba tatabbu ba shine shi mace ɗabi'arsa ce ta asali, ita ce ta yi ƙoƙarin tona masa asirinsa cewa a nan takallufi yake, cewa a nan yana matsawa kansa ne amma ba ɗabi'arsa ba ce. قالوا وقد فرغ الله سبحانه من الخلق والخلق والرزق والأجل. Suka ce Allah ya gama komai, ya gama halitta, ya halicce ka ga yadda ya tsara halittar ka, haka Allah yake son ka, haka yayi ka, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, haka ya ga dama yayi ka. To haka nan wal khuluq, dabi'u ma haka ya riga ya raba, ya ba kowa iya nashi. Wal rizq, haka nan arziki ma, wal ajal, haka nan ajali, wato iya gwargwadon shekarun da zai yi a duniya ko lokacin da zai rayu a duniya. Suka ce to yadda waɗannan abubuwan suke kaso ne daga Allah, ya riga ya kasa, to haka ɗabi'u ba sa canzawa. Wannan ra'ayin wasu ne da kuma hujjojinsu cewa ɗabi'u ba sa canzawa, yadda suke haka suke. Ko mutum ya yi ƙoƙarin ya canza ɗabi'arsa ba zai aje ko ina ba, wani abin da ya zo wata guguwar sai kaga ya koma asalinsa. Ba zai iya zama ya dawo mai ɗabi'a wata wadda take guda ɗaya ba ta canza ba. Wa qala ta'ifatun ukhra, amma wasu ƙungiyar ta malamai masana sai suka ce bal a'a, maganar ba haka take ba. Yumkin iktisabu al-khuluqi, yana yiwa ka tsururci wata ɗabi'a, ka nemi wata ɗabi'a ka samu, kama yuktasabu al-aqlu wal hilmu wal jud was sakha'u wash shaja'a, kamar yadda zaka iya samarwa da kanka hankali, ko ka samar da kanka haƙuri, ko kyauta, ko bayarwa, ko shaja'a, jarumta. Suka ce wal wujudu shahidun bizalika, suka ce abin da yake faruwa a rayuwar yau da gobe ya tabbatar da haka, wanda zaka same shi a san da ka san shi ga yadda yake, amma bayan wasu shekaru in ka gan shi ko aka riƙa baka labarin sai ka ji kamar ba shi ba.
Wani ɗin da na sani kaza kaza, wallahi kuwa ya canza. Wani ɗin da na sani duk inda ya zauna sai an yi fitina, ban taɓa zama guri aka tashi lafiya ba. Ce ina yanzu ai shi ake zuwa ma yana mutane sulhu. Shi ɗin aka ce wallahi shi fa. Wani ɗin da na sani banda kakaci da rashin mutunci ba abin da ina yanzu babban limami ne a garinsu. Ilimi yake bayarwa, in ka je majalisarsa kamar ba shi ba wallahi. Shi ɗin wallahi shi ɗin ya canza. Suka ce alwujudu shahidun bi zalika, abin da yake faruwa aka gani a ido ai ya tabbatar da haka. Saboda haka dan adam zai taso ba ya da wasu abubuwa, a hankali a hankali ya riƙa koyan su. Allahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Haka ba ku san komai ba haka suka zo duniya, a hankali a hankali sai Allah ya ba ku kafofi waɗanda da su ne za ku riƙa samun abubuwa kaɗan kaɗan kaɗan. Yaro tun daga zuwansa duniya zai riƙa koyan abubuwa daga iyayensa, daga yayyansa, daga abin nan sa'anninsa, abokansa, haka haka haka. Wani abin da da bai iya ba sai ya iya shi, shi ke zama masa jiki. Wani ya sai iya sai ya zama shi. Ashe kenan ɗabi'a tana iya canza abin nan, yanayi na shekaru suna iya canza mutum. Hankalinsa ba cikakke ba, amma yau da gobe sai kaga hankalinsa yana ta ƙara cika. Hankalinsa lokacin da bai yi ilimi ba daban da hankalinsa bayan ya yi ilimi. Bayan ya yi ilimi, ya yi karatu, ya san abin da ya dace da shi a rayuwarsa. Abin da za ka ga yana yi ya saba da abin da ka san yana yi a baya kafin ya yi ilimi. Kaga hankalinsa ma yana haɓaka, yana ƙaruwa, yana buɗewa, yana hango abubuwan da da ba iya hango su, yana gane abin da da ba iya gane shi. To haka dukkan wata ɗabi'a za ta iya canzawa yayin da mutum ya sa kansa, yayin da mutum ya sa kansa ya yarda cewa zai canza. Tun yana abin da wahala har ya dawo ya iya abin. Shi yasa annabi ya ce wa innamal hilmu bit-tahallum, innamal ilmu bit ana koyo ta hanyar, ana ilimi ta hanyar koyo, haka da ana sama masu haƙuri ta hanyar koyon haƙuri shi ma. Saboda akwai abin da mutum zai kasance a da, amma da kasance ya ce abin nan. Ɗabi'u, so da ƙi da fushi duk ɗabi'a ce. Akwai wanda ka tsane shi a rayuwa, amma wata rana ka ji ba wanda kake so irinsa. Ɗabi'ar ƙinsa ta canza daga ƙiyayya ta kuma soyayya. Amr ibn al-As kafin ya musulunta, lokacin da ya zo rasuwa yake ga ‘ya'yansa, ya ce kafin in musulunta a duniya ba wanda na ƙi jinin mai ido biyu da shi irin ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tsane shi. Ya ce amma da na musulunta ba mutumin da nake so a duniya in kalla irinsa, amma saboda haibarsa da kwarjininsa ba na iya ɗaga kai in kalle shi. Yana nuna masa irin kwarjinin da annabi yake masa. Shi kafin musulunta ta ba wanda na ƙi jini a duniya kamar sa, amma da na musulunta ba wanda nake so in ɗaga kai in kalla in ji daɗi kamar sa, amma haibarsa da cika fuskarsa da kwarjininsa ba ta iya sa in haɗa ido da shi, ba ta bari in haɗa ido da shi. To kaga a da yadda yake da kuma yadda ya koma. Sumamata ibn Uthal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fita samame aka kamo shi, shugaba ne na kabilar Bani Hanifa, aka kamo shi aka zo aka ɗaure shi a masallaci. Annabi ya sa aka ɗaure shi a dirkan masallaci. Kullum annabi yakan je ya same shi a gurin da aka tsare shi, ya ce ya kake? Ya ce in ka kashe ni, ka kashe wanda jini dama ya race da shi, mana ka kashe wanda yake adawa da kai ya cancanci kisa, amma in ka yi min afuwa to ka yi ma wanda ya dace.
Haka annabi ya ta masa har kwana 3. Daga baya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sake shi, aka sake shi sai ya kalmar shahada. Ce bai lokaci bai baka musulunta, sai ya musulunta. Shi da kansa yake cewa kafin a kawo shi wannan gurin ba mutumin da ya ƙi jini ya tsana ya gani kamar manzo Allah. Amma yanzu duk duniya ba wanda yake ji yana son sa kamar sa. Ɗabi'a ce ta canza, ta canza saboda wani dalili. Me yasa ake cewa ka a zauna cikin miyagun mutane, a zauna cikin mutanen kirki? Saboda me? Saboda na san ɗabi'a da take nasu. In kana cikin mutanen kirki, to abin da suke ɗauke da shi ne kyawawan ɗabi'u za su riƙa maka nasu. Annabi ya sifanta jalisu salih kamar wanda yake zaune da mai sai da turare, ko dai ya san maka ko ka ji ƙanshin, ko kuma ko ya baka kyauta ko ka saya. Ma'ana dai sai ka amfana da shi, ko ka saya ko ya san maka ko ka ji ƙanshin, ma'ana za ka amfana da shi. Haka nan wanda yake jalisu salih kamar jalisu sahibul kir, kamar wanda yake zaune da mai wato maƙerin da yake ziga zigi. Yace in ma dai ya ƙona ka, in ma dai ka ji warin abin da yake ƙonawa, saboda ka sai ya cutar da kai. Shi yasa Allah ya ce annabi fasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah ce wa annabi ya haƙurƙurar da kansa da zama cikin mutanen kirki wanda suke bautar Allah dare da rana. Saboda zama cikin su akwai alheri. Haka nan zama cikin mutanen banza yakan yi tasiri ga mutum, ko ya tasiri a kansa ya ɗau ɗabi'ar da ba tashi ba, ko ya tasiri a kansa wajen ya kasa barin mummunar ɗabi'ar da yake da ita. Mutumin da ya kashe rai 99 ya je neman fatawar zai tuba ko ba zai tuba ba, aka nuna masa wani mai ibada zalla amma ba ilimi. Ya ce masa ai ina ka kashe rai 99, ina kuma kake da tuba? Ai ba magana tuba. Sai ya ƙarasa da shi 100, ya cike 100 da shi, tunda dai ba zai toto me zai sa a yi ta lissafin a kariye da 99 da tara, ƙara a ce 100 kawai. A wannan bai sa ya fidda rai bai sake cewa a nuna masa wanda ya kowa ilimi, aka nuna masa malami ya yi sa'a. Da ya tashi ya ce shi gashi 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 abin da ya kashe rai 100 zai iya tuba. Ce me zai hana ka ka tuba? Waye zai shiga tsakaninka da rahamar Allah? Ce amma ina maka nasiha ka je gari kaza ka zauna a can cikin su, akwai mutanen da suke bautar Allah a garin, ka zauna da su. Da yasa ya ce ya bar garin? Saboda wannan barin wannan bi'ar, wannan wato al'ummar da yake zaune a cikinta, wanda aka zira aka sa masa ido, ya dinga kisa ya dinga kisa har ya kai 100, ba iya hana shi ba, iya dakatar da shi ba. Wani al'umma ba al'umma ba ce ne kamata ya ci gaba da zama a cikinta, ba su taimaka masa ya tuba ba. Kuma sannan in ya zauna a cikinsa ko ya tuba sai sun tunzura shi ya kuma yin kisa. Ya tuba amma ana nuna shi ana cewa ga makashin nan, ga makashin nan, wata rana sai ya kuma yin. Amma in ya je inda ba a san shi ba, kuma ya je gurin mutanen kirki, ya je yana bautar Allah, duk za su so shi. Wanda zai taimaka masa tuban sai zarce. To ashe kaga bi'a, wato mahalli da inda mutum yake rayuwa, duk yana da tasiri wajen ɗabi'antuwarsa da kyakkyawar ɗabi'a ko ɗabi'antuwarsa da mummunar ɗabi'a. Saboda ka cewa ba za a iya samun canjin ɗabi'a ba kamar yadda ba za a iya canza halitta ba, wannan ba magana ce wacce take da ƙarfi ta fuskar ilimi ba. Shine malam yake cewa qala ta'ifatun ukhra bal yumkinu iktisabu al-khuluq kama yuktasabu al-aql wal-hilm wal-jud was-sakha' wash-shaja'a wal wujud shahidun bidhalika. Qalu, masu wannan magana suka ce wal muzawalatu tu'ti al-malakat, yau da gobe tana sawa abu ya zama jiki. Komai kake yin shi yau, kai shi yau, kai shi gobe, kai shi gobe, zai zama jiki. Wa ma'ana hada anna man zawala shay'an, wanda duk yake yin abu, wa atadahu ya saba da shi, wa tamarrana alaihi, ya horar da kansa akan abun nan, Sara malakatan lahu wa sajiyatan wa tabi'a, zai zama masa hali, zai zama masa jiki, zai zama masa ɗabi'a. Qalu wal awaidu tanqulu taba'i, al'ada wato abin da zaka riƙa maimaita shi, kai yau kai gobe, shine al awaid, ya'ti wa ya'ud wa ya'ud. Abinda kai yau kai gobe kai jibi yana canza ɗabi'u. Fala yazalu al-'abdu yatakallafu at-tasabbur hatta yasira as-sabru lahu sajiya. Bawa ba zai gushe ba yana matsawa kansa koyan haƙuri har haƙuri ya zama masa jiki. Kama annahu la yazalu yatakallafu al-hilm, kamar yadda ba zai gushe ba yana matsawa kansa koyan juriya, wal waqar da nutsuwa, was sakina da nutsuwa, was sabat da tabbatuwa da kafiya akan gaskiya, hatta tasira lahu akhlaqan bi manzilati at-taba'i, har su zama masa halaye kamar ɗabi'a. Yana daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin abin nan addu'arsa ta iftitahi salatin layl, buɗe sallar dare: Allahumma hdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyan ɗabi'u, mafi kyan halaye. Babu wanda ke shiryar da wani zuwa ga mafi kyan halaye sai kai. Ka kautar da ni daga miyagun halaye, babu mai iya kautarwa daga miyagun halaye sai kai. Wato ashe kenan ana iya roƙon Allah ya ba da kyawawan halaye, kamar yadda za a iya roƙonsa ya raba ka da munanan halaye. Ashe kenan za su canza. Inda wanda yake da halayya kyakkyawa ba za ta canza ba, ba zai buƙaci roƙon Allah ya kawar masa da munanan halaye, tunda zan ba sa canza. Wanda yake da mummunar halayyar da ba za ta canza ba, ba zai buƙaci sai addu'a kuma ya ce Allah ya shirya da shi zuwa ga kyawawan halaye ba. Duk waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa abin a hannun Allah yake, kuma yakan yi wa bawa gamdakatar. Kaga ya abin nan. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin mutanen da suke da sanyi, yana da sanyi, shi yasa ko karatun Alƙur'ani yake cikin hawaye, cikin kuka yake yin sa. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya, ya ce wa matansa, muru Ababakar falyusalli bin nas, ya ce wa jama'a cewa umarci Abubakar yayi sallah ga mutane. Aisha yar take ce, ya Rasulullah, inna Ababakar rajulun asif, mutum ne mai yawan damuwa, in yana karatun Alƙur'ani abubuwan da yake ji Allah yana faɗa yakan sa shi shiga damuwa. In ya tsaya a inda kake tsayawa yawa mutane sallah, to mutane ko karatunsa ba su ji ba, saboda cikin kuka zai ta yin sa. Ya ce ko marce shi ya sallah, ko marce shi ya sallah. Haka ɗabi'arsa take, yana da sanyin zuciya, yana da sanyin zuciya. Lokacin da aka kamo asra Badrin, fursunonin yaƙin Badar, lokacin da aka kamo su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawara da Abubakar, ya shawara da Umar akan yaya za a yi da su. Ashe an kamo manya-manyan kafirai wanda sun cutar da mu, sun kashe musulmi, sun azabtar da su, ga su yanzu sun shigo hannu, ya za mu yi da su? Sai na Abubakar ya ce, ‘yan uwanka ne, da haka ina ga a karɓi fansa daga hannunsu a sake su. Aka tambaye sai na Umar ya ce, a'a, ai kawai kowa ka haɗa shi ɗan uwansa ya fille masa kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda zuciyarsa ta tausayi sai ya karkata zuwa ga ra'ayin Abubakar radiyallahu ta'ala. Amma Allah ya saukar da faɗarsa, ba kana lin nabi la kana li an yakuna lahu asra hatta yusqila fil ard. Turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Ce bai yiwa annabi ma kana an yakuna lahu asra, zanto yana da ribatattun yaƙi har sai ya an yi jina-jina tukunna, ba daga kama su ba shi kina a sake su, a'a, a yi jina-jina tukunna, a rabu kare jiri biri jiri, ba wuce yake cewa. Allah ce kuna son Wani abu na duniya, Allah kuma lahira yake nufi. Ce ba dan abin da ya gabata na hukuncin Allah ba, lamassakum fima akhadtum azabun azim, da azaba mai radadi ta same ku, ta same ku akan abin da kuka karɓa na fansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zauna yana ta kuka, shi da Sayyidina Abubakar, shi da Sayyidina Umar, afuwa, shi da Sayyidina Abubakar. Shahid, ɗabi'ar Sayyidina Abubakar ɗabi'a ce mai taushi, amma ka duba bayan ya zama khalifa sai ya zama da Umar ɗin shi ya fi laushi, sai Allah ya canza su, sai shi wanda ya koma mai laushi, wanda ya koma sai zama na zai fita jeshu Usama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla rundunar da za ta je ta yaƙi Rumawa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu kafin a zartar da wannan runduna, wato kafin ta kama hanya ta tafi. Sai na Abubakar ya zama khalifa, ga rundunar na a bakin gari za su fita, ba su fita ba. A lokacin aka samu wasu daga cikin wasu ƙauyuka suka ce sun yi ridda, su daman suna musulunci saboda Annabi, to tunda babu shi me zai sa su ci gaba da zama musulmi? Wasu suka ce ba su ba da zakka ba, su dama Annabi suke bawa, haka yanzu ba wanda za su ba zakkar su. Fitintunu dai suka yi ta kunno kai, ga wannan runduna cike da manyan sahabbai, kuma an ce za a tafi yaƙin Romawa. Saboda haka mutane suka ji tsoro kada a ɗaɗe a bar Madina, waɗannan ƙauyayen da suke gefen Madina da suka yi ridda su kawo farmaki duk su kashe musulmi, su kashe maza da mata a Madina. Saboda haka wasu suka ba da shawara cewa a dakatar da tura wannan rundunar, a bari a ga yadda yanayi zai kai. A lokacin sai da Abubakar ya jajirce ce wallahi sai ya tura su. Ya kafe duk da wannan laushin nashi, amma ya ki laushi a nan. Haka nan lokacin da aka waɗanda suka yi ridda da wanda suka hana zakka, ya ce zai yaƙe su. Sai na Umar ne fa yake cewa ya za ka yaƙi wanda ya ce la ilaha illallah, kawai zakka ya hana, ya za ka yaƙe shi? Kaga shi yake lausa, yake lausa sawa, shi ko da shi yake ya kafe ya ce wallahi ko ƴar ƙaramar dabba ce suke bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin yana da, yanzu suka hana, sai na yaƙe su akan ta, dan kuwa sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Allah haɗa su yawa, akai musu salata wa atu zakata, ce za su yi sallah ba su zakka ba, sai na yaƙe su. Kuma haka sai da yi hakan. To ashe kaga ɗabi'a takan canza saboda wani ne. Sai na Umar lokacin da ya zama khalifa sai ya laushi, yana magana wani na cewa ba haka ba ne, ba da ne ya ce yayin eh tsohuwa ta zo ta gaya masa, wannan ya zo ya gaya masa, kowa yana iya gaya masa, kamar ba shi ba. Allah ya sa ya dawo kuma ya yi laushi. To haka ɗabi'a, haka abubuwa suke iya canza mutane, ko dai mahalli ko wani yanayi da zai zo ya shiga, wanda da baka san shi aka ba, amma yanzu wani ya zo ya haɗu da wani abun kuma sai ka ga ya ƙoza shi, ya juya shi, ya murza shi, sai ga ya canza, ya zama wani abu daban. To shine malam ya ce qalu wa qad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala fil insani quwwata al-qabul wa at-ta'allum wa at-tahayyuʼ lil kamal. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya dan adam yana iya karɓar abu, yana iya koyar abu, yana iya shirya, wato yana karɓar wato tahayyu, yana iya shiryuwa zuwa ga abin da yake kamala. Allah haka ya dan adam da kaɗan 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 ana bashi yana karɓa, ana koya masa yana koyo, ana nuna masa hanyar da zai samu kamala kuma yana da fatta yana samunta. Haka ɗan adam yake tun daga halittarsa har zuwa mutuwarsa. To kaga in haka ne, me zai sa ɗabi'unsa ma ba za su iya canza daga yanayi zuwa wani yanayi ba? Abin da zai hana, ba abin da zai hana. Tun akan samu wani matsoraci a rayuwarsa, matsoraci ne, amma a yi wani irin abu ya zo ya faru a rayuwarsa sai kuma ya cire masa tsoron daga ran nan, ya cire masa tsoro. Da yana da tsoron tsiya, duk wani abu sai tsorata shi, amma da wani abu ya zo ya faru a rayuwarsa wanda bai taɓa tsammaninsa ba, Kuma ya ga yadda ya zo ya fita lafiya, to sai cire masa tsoro. Ce ashe daman mutuwan nan fa in Allah bai rubuta maka ita ba. Ko wani basarake ne a nan namu arewa, lokacin da aka shirya zuwa a kashe shi, aka tura wasu daga cikin sojoji, aka tura gidansa, suka je tun wajen ƙarfe 3 na dare suke harba har asuba, shi kadai, su sojan shida suna harbi yana harbi. Da safe sai da ya cika bokiti da kwansan harsashi a tsakar gidansa, a kashe masa mai gadi, a kashe masa direba, shi kadai ya zauna ya tunkari waɗannan sojojin, suna yi yana yi. Amma ya ga ya kuɓuta har gari ya waye, sai a kira sallah asuba sannan suka bar shi, ba abin da ya same shi. Ce to tun daga wannan lokacin na daina jin tsoron mutuwa, tun daga lokacin, saboda na tabbatar da cewa wanda duk ajalinsa bai yi ba, to duk yadda za a yi ba abin da zai iya mai kai shi lahira, sai ya cika ajalinsa. Da ce ɗan tsakon da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shahu, sai ya yi shararsa. To kaga idan da ba haka yake ba, wani yanayi ya zo wanda ya sa ya canza shi daga ɗabi'arsa zuwa wata ɗabi'a ta daban. To irin wannan da yawa takan faru, wani abu, wani mawkifi, wani abu zai gani ya faru a gabansa, nan da nan ya canza masa tunani, ya ga ba haka ya dace ya rayu ba, ya kamata ya zama mai kaza, ya zama mai kaza. Da mai rowa ne ya dawo ya zama mai kyauta. To shine a nan malam cikin abin da yake hikaitowa suna faɗa cewa ɗan adam yana da ɗabi'a, wato Allah subhanahu wataala shi ya sa masa kuwa ta at-ta'allum, yana iya koya, yana iya karɓa, yana iya shiriwa zuwa ga kamala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin ya ce khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faqahu. Me yasa ya ce idza faqahu? Saboda ya nuna cewa za su iya karɓar karatu tunda suna da wato harsashi mai ƙarfi na kyawawan ɗabi'u, wannan suka yi ilimi suka san musulunci, to sai sun fi kowa zama zaɓaɓɓu. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wanda ya fi kowa karamci, wanda ya fi kowa akramun nas? Sahabbai suka ce Annabi Yusuf shine nabiyyun Ibnu nabiyyin Ibnu nabiyyin Ibnu nabiy, annabi dan annabi, karimun Ibnu karim Ibnu karim, annabi ne dan annabi dan annabi dan annabi. Wato shi annabi, babansa annabi, kakansa annabi, kakan babansa annabi. Yusuf Ibnu Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim. Saboda haka salsalarsa gaba ɗaya annabawa ne, su uku, shi da huɗu. To kaga wannan ai dole ya gaji karamci, dole ya gaji kyawawan halaye, dole ya gaji ɗabi'u masu kyau. Ya biyo ta wannan salsalar, wanda yake nuna maka yanayi da wuri da tarbiyya da mutum zai samu duk suna da alaƙa wajen su canza masa ɗabi'arsa. Suna alaƙa hatta ga aƙida wannan da muke ta koyarwa, wanda zai tashi gidansu da sunna, komai sunna, komai karantarwa sunna, zai tashi ɗan sunna. Wanda ya tashi gidansa bid'a, komai bid'a, maza bid'a, mata bid'a, yara bid'a, manya bid'a, tsofaffi bid'a, kowa bid'a. Me mamakin dan shi ma ya bid'a? Ba kai mamaki ba. Mamakin ka a ce shi kuma ya sunna. Kai ka san ko daga ina, ka san ko gidansu, ka san ko gidan, ka san waye ba, ka san waye kaza. Wato za a yi mamaki, saboda inda a ce za a yi zan shi na bid'a, ta ba wanda zai ce zai bai bid'a. Yanzu wani ya taho daga Iran kuma dan Shi'a, sai kai mamaki, haka shi daga Iran kuma dan Shi'a. Amma in ya zo daga Iran Tehran ce sunni, sai kai ta mamaki, kai sunni ne kuma a Tehran kake rayuwa? Ya ce a can nake rayuwa, amma an gallaza mana fa, ba fa a ƙyale mu ko sallah ko masallaci mu gina. Za ka yi mamakin sa daga bi'ar da ya fito, amma kuma ka gan shi. Shi bi'a tana tasiri. Shi yasa a wancan lokacin da aka samu rikici tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraki, ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya, Mutanen Iraki duk waɗanda suka taso daga baya sai zamana ‘yan mutum Ali ne, saboda sun taso iyayensu aka suka gansu, kakanninsu aka suka gansu, sun ji labarin yaƙe-yaƙen da iyayen suka yi akan bawa Ali radiyallahu ta'ala anhu goyon baya. Don haka dan wani ya taso cikin Iraki a lokacin da tashayyu ga Ali ba za ka yi mamaki ba. Haka nan mutanen Sham sun taso ƙarƙashin mulkin Muawiya. Muawiya Allah ya bashi jarunta, ya bashi karamci, mutum ne jarumi kuma karimi mai yawan kyauta, ba da ruwa. Saboda haka mutanen Sham suka bashi goyon baya, suka tsaya tare da shi. Duk wanda suka taso a cikin wannan bi'ar sai ya zama da sun taso da san shi. To a wancan lokacin duk ba za ka yi mamaki ba don kaga mutumin Sham ya fito daga cikin waɗanda suke matsanancin san Ali, yana ma kuma gaba da waɗanda ba sa san shi ko suke ƙinsa. Saboda bi'ar da ta rene shi haka take, ba ta canza ba, ta canza shi ko ta taso da shi akan haka. Albasra a wancan lokaci, garin Basra cikin Iraki, a nan ne su Gailanu Dimashqi, wani katafaren dan bid'a da yake da aqidar qadar, yana cewa babu wata kaddara ta Allah, komai kawai ka gani sabo ne fil, mutum ɗan adam shi yake kirkirar kayansa, Allah ma bai san zai yi ba, sai yayi Allah gane cewa ashe kaza za ka yi. Saboda haka sai zama da Albasra a wancan lokaci taglibil qadar, rababbaka take yi amma da aqidar kaddara, aqidar kore kaddara. Shi yasa Ali ibn al-Madini yake cewa da a ce zan bar hadisan mutanen Basra saboda suna da aqidar qadar, ko kuma in bar hadisan mutanen Kufa saboda suna da aqidar tashayyu ga Ali, yace to da la fasadatil kutub, da littafan namu na hadisan da sai su rushe, zai zama babu su, saboda waɗannan sun taso akan wannan, ba su san komai ba sai wannan. Shi yasa ake wa mutum uzuri da wannan, cewa ga inda ya taso, don haka a bi shi a hankali, a bi shi a hankali, abin da ya buɗe ido a kansa kenan. To duk wanda yana nuna maka cewa ɗabi'ar ɗan adam takan tasirantu da abubuwan da take gani ko take rayuwa a ciki ko wata tarbiyya da ta samu. To dole wannan idan kana yi wa mutane, in ka ga abu ne wanda yake mara kyau, kana ƙoƙarin, musamman abin da ya shafi aƙida, abin da ya shafi addini, kana ƙoƙarin ganar da mutane, ka duba inda ya taso, to sai ka ba shi uzuri, ka bi shi a hankali, abin da ya tashi ya saba da shi kenan. Don haka canza masa abu cikin gaggawa abu ne mai ɗan wahala, kana yi cikin hikima kuma kana masa addu'a Allah subhanahu wataala ya ganar da shi. Mala yace fa naqlu at-taba'i an muqtadayatiha ghairu mustahil. A canza ɗabi'a daga yanayinta abu ne ba mustahili ba, ba abu ne da ba zai yiwu ba. Ghaira anna hadha al-intiqal qad yakunu da'ifan. Wannan canjin zai iya yiwuwa amma ya zo da rauni. Zai iya a samu canjin amma canjin ya zo da rauni. Fa ya'udu al-'abdu ila tab'ihi bi adna ba'is. Dan dalili kankani sai koma mutum, sai mutum ya koma ɗabi'arsa ta farko. Ana iya samun canji a irin wannan. Mutum ga ɗabi'arsa ya samu ya canza, amma ɗan ƙanƙanin abu yana iya mai da shi ruwa. Saboda canjin mai rauni ne, bai yi ƙarfi ba. Shi yasa aka ce wanda ya musulunta ake bin shi a hankali. Ba zai shiga musulunci ba a lokaci ɗaya ka riƙa zana masa abubuwa, to yanzu tunda ka musulunta za ka riƙa yin kaza, za ka riƙa yin kaza, akwai ƙiyamun laili fa ana yin sa, akwai lokaci guda so kake kamar da shi wali, ba zai yiwu ba. Wani malamin mu yana gaya mana, yace akwai masu shiga da'awa cikin garuruwan da ma'aikata 'yan Philippines da suke zuwa Saudiya aiki, sukan shiga su yi musu da'awa, suna nuna musu kiristoci ne, suna nuna musu musulunci, to da yawa suna musulunta. Sai aka yi sa'a wani ya shiga wata ma'aikata a tara masa su, ya musu wa'azi, sai da suka karɓi musulunci. Boss guda.
Aka gama kawai shi je shirya da wanzami cewa za a kai su a musu kaciya tunda duk ba su da kaciya. Eh, wai ai tunda sun shiga musulunci bai kamata su zauna ba kaciya. Saboda haka ya zubo su a bus. Aka taho ba su san inda za a ba. Ana ta tambaya, ana tambaya, har dai direba ya ce ai gashi gashi. Ai ana tsayawa bus ɗin duk suka watse. Ba wanda ya dawo. To kaga in ba a yi sa'a ba duk wasu sun koma ruwa kenan. Maimakon ya bi su da karatu da karantarwa a hankali a hankali, a lokaci guda so yake su zama kamar shi, ba zai yiwu ba. To saboda haka canjin zai iya zuwa amma da rauni. Fa ya'udu al-'abdu ila tab'ihi bi adna ba'ithin, dan abu kankani sai mai da shi ɗabi'arsa. Wa qad yakunu qawiyan walakin lam yantaqil at-tab'u intiqalan tamman, zai iya zama canjin ɗabi'ar ta ƙarfinta amma bai ta gama cika ba. Faqad yaqulu ya'udu ila tab'ihi idza qawiya al-ba'ith washtad. To shi ma duk da cewa canjin yayi ƙarfi amma bai gama cika ba, to shi ma zai iya komawa ga ɗabi'arsa ta farko idan aka samu wani ƙwaƙƙwaran dalili, aka samu wani dalili ƙwaƙƙwara mai ƙarfi mai tsanani, sai ya canza. Shi yasa za su tafi wa'azin maguzawa ko suke wa wanda ba musulmi ba wa'azi, to sani ba daga mutum ya musulunta ba ne shikenan a yi ta cewa kaza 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 kaza. Akwai waɗanda suka musulunta suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sallah su guda biyu za su riƙa yi kawai. Annabi ce ku zo ku shiga musulunci. Kace su da sharadi salloli biyar sun yawa, amma dai za su iya yin biyu, sallah biyu. Ban san wacce suka zaɓa, azhar da la'asar ce ko, amma dai biyu za su iya. Annabi ce ku musulunta. Sabai suka ce ya Rasulullah, ce in suka musulunta za su ji ɗanɗanon sallah. Saboda ka sai su zo daga baya suka musulunta su fi kama sallah. Amma akan wannan ka ce ka kun ga sallah biyar Allah ya ce, ko ku karɓa duka, udkhulu fi silmi kafa, ko ku shiga musulunci duka ko ku fasa. To kaga ba hikima. Amma da yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba haka yake da zafin kai ba, ya ce su shiga. Sabai suka ce har sababi suka ce za su. Wani ya ce zai musulunta amma ba zai iya barin shan giya ba. Shi gaskiya zai musulunta amma ba zai iya daina shan giya ba, shi ya riga ta zama jikinsa, in za a karɓe shi aka zai shiga. To kaga ba za ka tsaya ka kafe ba, ka ce kaga musuluncin nan ba shi zai maka gata ba kai za ka yi masa ba. In ka ga za ka shiga ka bi musulunci sau da ƙafa ka shigo, in ba za ka iya maka magabanka ba daidai ba ne. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Ɗayan nan ya samu ya shiga musulunci, ko da ya shiga haka a kaikaice, inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sai kaga wata rana ce ya rasulullahi wane yana sata? Annabi ce yana zuwa masallaci muna sallah da shi. Suka ce eh. Annabi ce sallar za ta hana shi, za ta sa ya daina. Ya shiga musulunci ya ji zaɗin musulunci, shi da kansa zai riƙa mamakin kansa, ce wai fa ni ne da na ce wai ba zan iya, sai ya yana mamakin kansa. Saboda haka wani zai iya samun canjin da ƙarfi, amma wani ƙarfin abu in ya zo kuma sai balle shi ya koma inda yake. Faqad ya'udu ila tab'i idza qawiya al-ba'ith washtadda, wa qad yastahkimu al-intiqal bihaythu yastahdithu sahibuhu tab'an thaniyan. Canjin zai iya zama ya kankama, ya cika, kaga mutum ya samu wata ɗabi'a ta biyu ba wacce yake da ita farko ba. Fa hakaza fa hadha la kadu ya'udu ila tab'ihi alladhi intaqala anhu. Wannan da wahala ya koma ɗabi'arsa ta farko. Wannan shine irin imanin da ya lulluɓe sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suka tashi a cikin sa na jahiliya da suka shiga musulunci sai ya zanto sun samu canji gaba ɗaya. Herakl da ya tambayi Abu Sufyan cewa shin sahabbansa, yake tambayar Abu Sufyan game da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suna fita daga addininsa saboda fushi, saboda an fusata su sukan fita. Sai Abu Sufyan ya ce a'a, ba wanda ya taba fita.
Yace to haka imani yake idan haskensa ya mamaye zuciya. Yana da wuya wanda hasken ya mamaye zuciyarsa dan wani abu ko an bata masa ko an bakanta masa ya sa ya bari, zai wahala. To wannan ita ce dajiyar da Ibn Qayyim yayi dan ya ƙara fashin baki akan at-tasabbur, cewa tasabbur shine koyan haƙuri, ka matsa wa kanka ka koyi haƙuri duk ɗacin sa. To sannan zai zo ya magana akan al-istibar. Menene al-istibar? Menene kuma al-musabara? Wanda ita ce matashiyar karatunmu bayan azumi insha Allah. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.